Alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ina muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa ibadunmu, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. A yau insha Allahu na zo muku da wani bidiyo ne wanda zai muku amfani sosai. Da yawa daga cikin mutane sun daɗe suna tambaya, wasu suna neman yadda abin zai kasance amma ba su samu dama ba. To a yau gashi na zo muku da wannan bidiyo cikin sauƙi. Ka daure, abin da nake so kai ka daure ka kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe saboda ka samu wannan abin da za mu yi amfani da shi, wato application da za mu yi amfani da shi. Sannan kar ka manta ka yi mana liking ga wannan bidiyo ɗin. Insha Allahu a ƙarshen bidiyon zan faɗa muku inda za ku samu wannan application ɗin. Ko ka shiga Play Store ba za ka samu wannan application ɗin ba. Wannan yau zan nuna muku bidiyon da za mu yi a yau insha Allahu shine yadda mutum zai yi downloading ɗin bidiyo daga YouTube zuwa kan wayan shi ba tare da ya shiga YouTube ba. Ba ma sai ka shiga YouTube ba, za ka iya yin downloading ɗin video daga YouTube kowane kala. Kawai za ka yi searching, idan kana za ka je inda ake searching ɗin video ɗin ne, sai ka yi searching ka ce kana son video kaza. Kana faɗan abin da kake so, za su kawo maka list ɗin video ɗin da ka faɗa. Sannan kawai sai ka yi downloading ɗin shi kenan, ba ma sai ka shiga YouTube an cinye maka data ba ko makamancin haka. Wannan video ɗin da zan nuna muku shine wannan application da za mu yi amfani shine ake kira Vidmate. Zan shiga cikin application ɗin yanzu, zan kunna data kamar yadda kuke gani, sannan na shiga cikin application ɗin. Ga application ɗin nan kamar yadda kuke gani shi, Vidmate. Babu shi a Play Store saboda ina ganin da ne akwai shi amma yanzu sun cire. To yanzu kuma bayan ka shigo application ɗin kamar yadda kuke gani ga sunan, bayan mutum ya shigo application ɗin zai ga page ɗin kamar haka. To ga sunan a ƙasa zaka ga an sa home, an sa file, my files da sauransu, me. To amma ba nan zamu je ba, zamu je kai tsaye ne kan wannan wajen search engine inda ake searching ɗin, wato inda za ka yi searching ɗin abin da kake so. Bayan ka shige shi, wannan hanya ne mafi sauƙi yadda za ka yi downloading ɗin ban, amma mutum zai iya shiga YouTube ɗin shi ya yi kallo video, ya kalla bidiyon shi ko kuma ya yi downloading ɗin video ɗin, amma ba zai hau kan waya ba, sai dai ya tsaya akan, wato ya tsaya akan YouTube ɗin. Amma idan kana son ya tsaya akan wayanka ne ya dawo kan gallery ɗinka, to dole sai ka yi amfani da wannan application ɗin shine Vidmate. Yanzu zan shiga, gashi nan zan yi searching ɗin abin da nake so. Misali idan kana son BBC ne Hausa, misali kana son labaru, sai ka sa BBC Hausa. To za ka ga ya fito maka da pages ɗinsu. Kun ga gashi nan ya fito maka da shi kamar yadda kuke gani a number 1 ga BBC 21, 2021, BBC labarun duniya, BBC Hindi, BBC Hausa video, BBC Hindi News. Ga sunan dai an kawo maka list daban-daban, sai ka zaɓa wanda kake so. Misali muna son na farkon nan, wato BBC Hausa, zai ka shige shi. Bayan ka shige shi zai fito maka da abu labarun BBC ga sunan daban-daban duk da Hausa zai fito maka da shi. Idan kuka duba za ku ga wani alaman arrow a nan gefe, a nan gefen wa'innan ga sunan a gefe. Wannan alaman download ne, duk wanda ya ga wannan alaman download ne, amma ba za mu yi downloading daga nan ba. Misali mun zaɓa, bari mu zaɓa wannan video ɗin, misali rikicin Isra'ila. Yawwa, yanzu kun ga wannan video ɗin gashi yana playing. Ina ganin ƙila ba za ku ji sosai ba saboda to kamar yadda kuke gani ga video ɗin nan yana playing, gashi nan cikin sauƙi yana playing. Ga BBC nan kamar yadda za ku gani dai a YouTube, duk ga komai nasu nan, ga abin inda za a yi liking, inda za ka yi share, inda za ka yi saving, inda za ka yi report, inda za ka yi subscribe, duk gashi nan. Ku daure ku yi mana subscribing ga wannan video idan baka mun subscribing ba. Sannan kar ku manta ku daure ku yi mana liking ga wannan video saboda YouTube su ƙara bunƙasa mana video, su yaɗa mana shi ga mutane daban-daban. Subscribe, liking ba wani abu bane, kowa minti ba zai kai ka second ɗaya ba ka yi liking. Muna godiya.
Bayan ka shigo wannan page ɗin, yanzu ga in kuka duba nan ƙasa, za ku ga wani alaman arrow a nan, jan arrow, sai ka danna shi. Kana danna shi, kai tsaye zai fito maka, zai ce ka zaɓa ya kake son a yi downloading ɗin. Kana son in form of audio ne? Kun ga daɗin wannan application ɗin kenan. Idan kana son bidiyon ka ya zama, baka son ya zama in form of video, baka son ya zama video, kana son ka mai da shi audio, kawai zaka je ka zaɓa resolution ɗin, ko in ce ka zaɓa size ɗin da kake so. Gashi nan za ku gani, sai ka zaɓa, ka danna wanda kake so. Kun gani, ga 9.3 MB, wannan M ɗin da kuke gani wato MB kenan, ga kuma 9.3 MB idan kana so duk MP3, idan kana son 7.9 in baka da space a waya, sai ka yi downloading ɗin shi. Idan kuma kana so ka yi amfani ka yi downloading ɗin shi ne a matsayin video wanda zaka kalla, to shi ma gashi nan, ga abubuwan su nan sun kakkawo tun daga babban size har zuwa ƙaramin size, tun daga babban resolution har zuwa ƙaramin ƙarfin video kenan nake nufi. To yanzu in kuka duba, za ku ga a farko an sa 144p MP 14 MB, 14.1 MB. Mun ga bai da yawa sosai kenan. Ga kuma 240p, shi ma 16.8. Ga kuma 360p MP4 37 MB. Ga kuma 480p 34.1 MB. Sannan na ƙarshe shine wato 720, shi kuma size ɗin shi 77.6 MB. Wannan ya fi kowanne ƙarfi kuma ya fi kowanne bidiyon zai fito da clear, zai fito da kyau. Yanzu misali ka zaɓa wannan na farkon, bidiyon ba lallai ba ne ya clear sosai, ba zai yi clear sosai ba, za a gani sosai ba. Amma in ka zaɓa wannan na ƙarshen 720 MP, za ka gan shi ya fito da kyau, ya fito quality, high quality sosai. Quality by quality ne, amma ya danganta da size ɗin wayanka. Idan baka da waya, baka da size sosai, baka da space sosai a wayanka, kaga dole bayan da zaka yi. Amma akalla ko da a ce baka da space a waya, kakka wuce wannan 480 ko kuma 3 wannan ɗin nan 360. Yawwa, shi ya kamata a ce ka yi downloading. Kun ga yanzu sai ka zaɓa, sannan kawai ka danna da alaman download a nan ƙasa. Kamar yadda kuke gani, ga alaman download nan, za ku gani an sa a nan ƙasa wannan download ɗin, sai ka danna shi kawai. Kana danna shi kai tsaye ne. Yanzu ni bana son na yi downloading ɗin shi gaskiya, to sai sa ba zan danna downloading. Amma kana danna download ɗin nan, zai fara yin downloading, zai fara reading in downloading har ya gama. Yana gamawa, kana zuwa gallery ɗinka, za ka ga bidiyon ka cikin sauƙi, sai ka ci gaba da kallo, kuma sai ka yaɗa shi. Idan kana son ka yaɗa shi na a Facebook, Twitter, menene menene, duk sai ka yaɗa shi cikin sauƙi, ba wani matsala. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Duk wanda ke da tambaya zai iya yi a comment, insha Allah ina gani zan bashi amsa. Kowane comment zan karanta ɗaya bayan ɗaya. Ko akan me kake so a maka bidiyo wanda baka gane ba, idan kai mana magana a comment, muna gani za mu baka amsa insha Allah. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku danna mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku yi sharing ɗin bidiyon nan ga Facebook, Twitter, su WhatsApp ɗinku, saboda jama'a su ma su kalla su amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.